هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 8 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 19 ko 20 ne? 20 ko 20 ga watan 4 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau insha Allah ta'ala za mu karkare magana akan isti'aza. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah madaukin sarki a cikin suratul Nahl aya ta 98 Allah ya ce wa idza qara'ta alquran, Allah ya ce a yayin da ka tashi zaka yi karatun Qur'ani, idan ka karanta Qur'ani, fa idza qara'ta alquran, idan ka karanta Qur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah madaukin sarki ya ce ka nemi tsarin Allah madaukin sarki daga shaidani wanda yake korarre daga rahamar Allah tsinanne. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an juz'in sa na fari shafi na 95 yake cewa ita karan kanta isti'aza a'uziyya da muke yi akwai matsaloli masu ɗan yawa akan ta wanda ya kamata a ce an faɗakar da musulmi akai. Yace abu na fari shine Allah madaukin sarki yayi umarni ga ɗan adam akan duk lokacin da zai karanta Qur'ani akwai buƙatar nemi tsarin Allah madaukin sarki daga shaidani wanda yake tsinanne. Sannan yake cewa nan da Allah ya ce idza qara'ata, idan ka karanta Qur'ani, ya ce ta zo ne da magana akan fi'ili madi. Idan ka karanta Qur'ani to sai ka nemi tsarin Allah. Kina siyakin Qur'ani abin da za mu ɗauka shine sai ka karanta Qur'ani sannan sai ka nemi tsarin Allah. Wanda wannan shine fahimtar Abi Hurairah radiyallahu anhu. To amma Al-Qurtubi yake cewa qaulul jumhur, magana da aka samu da yawa cikin magabata sun tabbatar shine ta zo ne magana akan fi'ili madi, amma abin da ake nufi shi al-mustaqbal, fi'ili ne amri. Abin da Allah yake nufi shine idan ka tashi zaka karanta Qur'ani to kai isti'aza ne. Amma sai Allah ya kawo fi'ili madi, kuma irin wannan akwai su da yawa cikin Qur'ani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man mata man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Mutumin da ya kasance maganar shi ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah, manzo Allah ya ce ya riga ya shiga aljanna. Kaga manzo Allah sai magana akan ya riga ya shiga fi'ili madi, amma ai sai an tashi kiyama an yi hisabi an yi waye sannan zai shiga aljannan. Amma manzo Allah sai ya ce ya shiga dan ya tabbatar maka cewa automatically zai shiga. To a nan ma suka ce magana ta zo ne da fi'ili madi, amma ana nufin idan zaka karanta ne, ana fi'ili mustaqbal, fi'ili amri ne. Kuma sannan yake cewa irin wannan ba wai a wannan suratin Nahl ne kadai Allah madaukin sarki irin wannan magana ba. Yace wannan usulubi ne na Alqur'ani mai girma. In kana karanta Qur'ani zaka tarar da irin wayannan usulubat din. Qur'ani wani lokaci yakan ɗauki fi'ili madi ya kai ya kawo shi farko, amma abin da yake nufi shine abin da zai faru a gaba, amma sai na maka abin kamar ya riga ya faru. Wani lokaci Qur'ani yakan yi magana akai, ɗauki magana da ke gaba ya kawo ta baya, ta bayan ya ɗauka ya kai ta gaba.
Misali kamar a cikin suratul Najmi aya ta 8.
ثم دنا فتدلى.
Thumma dana.
ثم دنا فتدلى.
Kaga a cikin suratul Najmi aya ta 8 Allah ya cewa thumma dana fatadalla. Abinda yake nufi summa dana, Jibril ya kusanto manzon Allah, fatadalla ya sako daga waje maɗaukaki. Amma ga asalin karatun ai shine fatadalla summa dana ne. Malaika Jibril bayan ya sako daga sama inda tawagan mala'iku suke, ya sako wajen da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake, bayan ya zo nan ne sannan ya kusanci manzon Allah ai. Amma ba sai da ya kusanci manzon Allah sannan ya sako ba ai, sai da ya sako ne sannan ya kusanci manzon Allah. To kaga irin abin da yake kan isti'aza shi ma shine a nan. Kuma cikin suratul Qamar aya ta fari ma.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah madaukin sarki cikin suratul Qamar aya ta fari yake cewa iqtarabatis sa'atu. Allah ya ce haƙiƙa fa kiyama ta riga ta kusa, alama ma shine wan shaqqal qamar, ai wata ma ya riga ya tsage tun a zamanin manzon Allah. Amma ga abin da ya fara faruwa kamin kiyamar ta kusa, ai watan ne fara tsagewa tun a zamanin manzon Allah. Watan ya tsage lokacin da kafiran garin Makka suka kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba su yadda shi annabin Allah ba ne. Manzon Allah sai ya ce to me kuke so yanzu a nan, ba sai an je ko ina ba, in yi muku in tabbatar muku cewa ni annabin Allah ne. Suka ce to watan ne ya tabbatar mana kai annabi ne. Suka ce me kuke so da watan? Manzo Allah ya ce me kuke so da watan? Suka ce muna so ya tsage gida biyu, ya shiga rigar ka ɗaya ya shiga hannun rigar ka ta dama, ɗaya ya shiga hannun rigar ka ta hagu, su fito ta wuyan rigar ka kuma su haɗu su koma inda yake. Manzo Allah sai ya ce ya wata sako, wata ya sako, wata ya tsage suna kallo. Manzo Allah ya buɗe hannun rigar shi, ɗaya ya shiga ta dama, ɗaya ya shiga ta hagu, ya fito ya sake haɗuwa kuma ya koma inda yake. Kaga wannan abin ya fara faruwa kamin kiyamar ai, amma sai Allah ya ce iqtarabatu sa'atu, kiyama ta riga ta kusanco, ta zo, alama ga ma wata ya tsage. Ai kaga watan ne fara tsagewa kamin kiyamar. Anan ma ga an samu at-taqdim wa at-ta'khir. Sannan wanda yake cewa kenan a isti'aza akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Masala ta biyu da al-Qurtubi ya magana shine ya ce dukkan abin da muke magana akan isti'aza, idan za ka yi karatun Qur'ani kai isti'aza, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce wannan fa mustahabbi ne, ba wai abu ne na wajibi ba. Idan muka ce mustahabbi shine wanda yayi Allah madaukin sarki zai bashi ladan yin isti'aza san zai yi karatun Qur'ani, wanda kuma bai yi ba to Allah madaukin sarki ba zai kama shi da laifi ba kuma ba zai bashi zunubi ba. Sai dai kariyar da ya kamata ya samu daga shedani ne kawai ba zai samu ba, saboda bai samun wa kanshi kariya daga sharrin shedanin ba. Wannan shine matsala da ke kan isti'aza a babin karatun Qur'ani idan za ka karanta Qur'ani. To sannan ya kuma matsalar kuma isti'aza idan zan yi karatun sallah fa. Yanzu na kabbarta sallah, kaga zan yi karatun Fatiha. To shin nan ma zan yi karatun isti'aza, zan yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin na ce bismillah in fara karatun Fatiha a sallah ko kuma yaya? An-Nuqash ya ɗauko magana daga Al-Ata ibn Abi Rabaha yake cewa isti'aza wajiba ce. Yin isti'aza wajibi ne kawai. Dole idan za ka yi sallah ka yi isti'aza wajibi ne. Shi haka ya fahimta, ya ce saboda gamamman faɗin Allah da ke cewa idan ka tashi karatun Qur'ani ka nemi tsarin Allah. Yace kuma a cikin sallah ma akwai karatun Qur'ani ai. Ita Fatiha ai Qur'ani ce, sura ma ai Qur'ani ce. Tunda za ka karanta Qur'ani, za ka karanta Fatiha, za ka karanta sura, to karatun Qur'ani ya ce wajibi ne ka yi isti'aza a fari. Akwai magana da aka samu daga Ibn Sirin da Imam An-Nakhai, sun kasance su kan ma suna yin isti'aza a kowace raka'a. Kowace raka'a suka taso, yanzu raka'ar farko idan misali sallah mai raka'a huɗu ce, raka'a fari sai su yi isti'aza, su yi basmala, su yi Fatiha, su yi sura. Haka raka'a ta biyu su yi isti'aza, su yi basmala, su yi Fatiha, su yi sura. Raka'a ta uku su yi isti'aza, su yi basmala, su yi Fatiha, haka ta huɗu. Wannan haka suke, suka ce saboda ya Allah ya ce idza qara'atal qur'ani, suka ce idza ɗin nan umumiya ce. Duk lokacin da ka tashi za ka yi karatun Qur'ani kowane iri, a kowane waje, a kowane yanayi, to akwai buƙatar kai isti'aza. Da haka shi sai sa an za su yi karatun suwa karatun sallah kowane mataki ne sai sun isti'aza. Al-Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i su sun kasance suna ganin abin da ya dace ga mai sallah a babin isti'aza shine idan ya raka'ar farko da zaka fara sallah, in kai buɗe sallah kai du'a istiftah, kai isti'aza a raka'ar farko ya wadatar da kai ga dukkan sallar taka. Suka ce saboda ai sallar guda ɗaya ce, kuma isti'aza ka ta farko za ta maka aiki akan karatunka da ke cikin sallah ne gaba ɗaya. Da haka raka'ar farko kamar da muka saba ɗin nan, in ka tashi za ka yi Allahumma ba'id baini wa in kai kabbara Zaka ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, Allahumma naqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath thalji wal barad, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillah. Sai ka fara karatu. To idan kai a raka'ar farko, a raka'a ta biyu kawai karatun Fatiha muke yi, raka'a ta biyu ma Fatiha muke yi. To wannan shine fahimtar Imam Shafi da Imam Abu Hanifa. To amma Imam Malik ibn Anas shi yana da wata fahimta daban kan wannan mas'alar. Fahimtar Imam Malik shine yana ganin cewa a karatun sallah ta farilla ba a yin isti'aza, ba a yin basmala. A sallar nafila ake yin isti'aza, ake yin basmala. Allah sa wannan shine fahimtar Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhum. Da kowanne ka ɗauka babu laifi, kana da magabaci da yayi kuma ka dace da sunna. Amma wanda yafi shahara daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma bakin sahabbansa, kamar yadda muka zo magana akan basmala za mu ji hadisai da dama, shine suna yin isti'aza ne a farkon sallah, su yi basmala sai kuma a fara karatu. Daga nan da abin da ya taso manzo Allah kawai alhamdulillah yake fara, bai maimaita isti'aza. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'udu wadda yake cewa qultu a'udhu billahi as-sami'il alim. Yace wata rana nace a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, as-sami'il alim, wadda Allah nan mai cikakken ji ne, al-alim mai cikakken sani ne, minash shaitanir rajim, daga shaidani wanda yake tsinanne. Kaga yanzu wannan ya saba bas abin isti'aza da muke ta faɗa cewa muke a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shi Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, sai ya tsaya a nan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce min yabni ummi Abdullahi, sai ya ce min ya kai dan uwar Abdullahi, ana masa mamarsa ana mata kuna da ummu Abdullahi. Manzo Allah sai ya ce masa ya kai dan mamar dan mahaifiyar Abdullahi, cewa zaka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cewa zaka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kenan kaka manzo Allah ya masa gyara da ya cire wannan as-samil alim din. Wannan yasa wasu malamai suke ganin ai in zaka yi isti'aza a karatu ba zaka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim ba, saboda riwayan nan ta dan Mas'udu. Ita riwaya tana da rauni ita karan kanta, kaga duk wanda zai fada da ita ma tana da rauni karan kanta. Hadisin na cikin Abi Dawud, hadisi ne mai rauni, yana cikin sunan Abi Dawud a wajaje guda biyu, shine hadisi na 764 kuma shine hadisi na 765. Yana kitabu sala, babu ma yustaftahu bi sala, babin abin da yake karantar da mu da me ake buɗe sallah. Yana cikin da'if sunan Abi Dawud da Albani aiki akai, ya zo a wajaje guda biyu, hadisi na 166 kuma shi hadisi na 167. Ibn Majah ya rawaito shi wannan hadisin a kitabu sala, babul isti'azatu fi sala, ya zo a babin sallah, babin neman tsari idan zaka yi sallah, hadisi na 807. Sannan yana cikin Muslim Imam Ahmad juzi na 4 shafi na 80. Ibn Hibban ya rawaito shi a wajaje guda biyu, hadisi na 1780 da kuma Ibn Khuzaima hadisi na 469. Da haka hadisi na da rauni, shi yasa balantana in ka gan wani ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, ka karkace sa hadisin aito bai ma inganta ba. Kai naka da kake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, babu aya ɗaya da ta ce idan za ka yi karatu, babu aya a Qur'ani ta kira a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko akwai? Gangaram akwai aya da ta zo da a'udhu billahi minash shaitanir rajim a Qur'ani akwai? Babu. Da haka an yi kiyasinta ne daga idza qara'ta alqur'ana fasta'iz, ka nemi tsarin Allah minash shaitanir rajim. Kaga ash-shaytanir rajim an same shi a cikin ayar, amma a'udhu billahi din kaga babu aiko. Da haka istinbati aka yi daga fasta'iz billahi, sai ake cewa idan aka ce ka nemi tsari, kai an ce ma ka nemi tsari, idan zaka nema kuma cewa zaka yi to ina neman tsari, shine a'udhu billahi din. Da haka mai da naka istinbadi kai daga cikin ita ayar can, malamai suka ce haka wannan ma babu laifi, zaka iya kace a'udhu billahi samil alim, saboda sunan Allah as-sami'u, sunan Allah al-alim, babu laifi dan ka faɗa, saboda babu ayar da ta togace cewa ga iya abin da za a nemi tsarin Allah da shi, babu wannan ayar. Allah ya sa mun gane. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ruwayar dan Masudi sai yake cewa Annabi sai min gyara, gyaran da ma'aiki ya min shine Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim, Allah ina neman tsarin ka. Manzala sai ya ce ka ce ya kai dan Mas'udu, Allahumma inni a'udhu bika. Wannan shine abin da manzala ya karanta da Abdullahi dan Mas'udu, cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsarin ka, minash shaitanir rajim, daga sharrin shaidan wanda yake tsinanne, min hamzihi wa hamzihi. A wannan riwaya zo da wa hamzihi, da mutuwarsa, wa nafqihi, da waƙensa, wa nafsihi, da bushe-bushensa. Ka wannan amma riwaya ta inganta, hadisi na cikin Ibn Majah, hadisi na 808. Wannan riwaya ta inganta. Da haka malamai suka ce al'amarin isti'aza wani abu yana da yalwa, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim babu laifi, ko ka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim babu laifi, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi babu laifi. Allah ya sa mun gane. Wancan kai istinbati daga aya, wanda kuma kana da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsala ta gaba da za mu ɗauka cikin isti'aza, Dukkan qurra suna ambata, suna karanta isti'aza a farkon karatun su. Duk makaranta da muke da su ɗin nan, su Hamza, su Kisa'i, su Ibn Kasir, su Amr, su waye, dukkan su idan za su yi karatu, farkon karatun su sukan fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka suke karatun su dukan qurra. To amma shi Hamza bai karanta isti'aza. In zai fara karatun Qur'ani kawai shi Hamza mai qira'arsa kawai cewa yake alhamdulillahi rabbil alamin, bai karanta isti'aza, bai karanta basmala. Yana daga cikin saban da aka samu, shin bismillahir rahmanir rahim tana cikin Fatiha ne ko ba ta ciki? Zamu zo mu warware wannan rigimar insha Allah ta'ala karatukan mu na gaba. Da haka kenan babu laifi idan zaka fara karatu kana iya ka karanta isti'aza, kuma kana iya ka bari. Idan karanta isti'aza ka bi jumhurul qurra, kenan mafi yawan masu karatun Qur'ani sun karanta isti'aza idan za su fara karatu. Idan ba karanta isti'aza ba kuma Hamza shi kuma bai, wannan ma babu laifi. Imam Suddi ya rawaito daga mutanen Madina cewa su idan za su yi karatu ba sa yin isti'aza, amma suna yin basmala, sabanin Hamza shi kuma. Shi Hamza bai yin isti'aza, bai yin basmala, kai alhamdu yake farawa. Su kuma mutanen Madina ba sa yin isti'aza amma suna yin basmala sai su fara karatu. Kenan za su karanta Fatiha sai su ce a'udhu, ba za su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, kawai za su karanta Fatiha sai su ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai su fara karatu. Su ba sa karanta isti'aza. Mutanen Madina wannan shine tsarin su. Matsala ta gaba, idan yanzu mutum yana karatun Qur'ani, Allah ya ce idan za ka karanta Qur'ani ka yi isti'aza sannan ka fara karatu. To idan yanzu na manta kuma ban yi isti'aza ba sai na fara karatu. Allah ya sa mu fahimta. Na manta ban yi isti'aza ba, kawai sai na fara karatu. Ina cikin tsakiyar karatu sai na tuno ashe ban yi isti'aza ba. To ya zan yi? Jumhur suka ce abin da za ka yi shine idan kana tsakiyar aya ka tsaye da ayar. Kana tsakiyar karatun ayar to sai ka tsayar da ayar. Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ɗauko farkon ayar sai ka ci gaba. Ba sai ka ɗauko farkon karatunka ba. Allah ya sa mun gane, saboda ba wajibi ba ne dama dole sai kai, ba wajibi ba ne karatun ita isti'azar. Sannan matsala ta gaba, yake cewa Imam Al-Qurtubi yake cewa daga cikin isti'aza akwai ta fa'ida. Fa'ida shine kana ƙoƙarin bibiyar abin da Allah madaukin sarki ya baka na umarni. Allah ya ce idan za ka yi karatun Qur'ani to ka yi isti'aza. Kaga wannan umarni Allah ya baka, ya ce iza qara'ata, in ka tashi za ka yi karatu, to umarni Allah ya baka. A cikin isti'aza akwai bin umarnin Allah. Sannan abu na biyu mun faɗa a baya magana Ibn Kasir ma, akwai neman tsarin Allah daga sharrin shedani, ba zai maka waswasi da kokonto a cikin karatunka ba, ba zai dagula ma karatu ban karatu kake, sannan ba zai dagula maka sallah ba idan sallah kake. Yace sannan kuma duk annabawa da suka zo suna neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan, saboda idan suna isar da saƙon Allah na wahayi, shaiɗan yana zuwa ya dagula musu wannan saƙon, sai ya shigo da wani abu da zai ruɗa saƙon da suke so su isar. To sai Allah madaukin sarki yake cewa su dinga neman tsarin Allah cikin suratul Hajj aya ta 25. Wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان، إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته إنه هو السميع والله عزيز حكيم.
Wallahu azizun. Wannan yake tabbatar mana kenan dukkan annabawan da Allah madaukin sarki ya aiko, ba wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai ba, in dai suka zo za su isar da saƙon Allah, to shedan sai ya yi ƙoƙari ya ga a cikin saƙon ya saka wani munafurcin sa, ya kawo waswasi, ya kawo rudani, ya kawo matsala a cikin saƙon da za su isar. To shi yasa Allah ya ce duk lokacin da za ka yi karatu ka nemi tsarin Allah, saboda annabawa ma ba su kuɓuta daga sharrin shedan ya dinga dagula musu abin da suke ƙoƙarin karantawa ba. Shi yasa cikin suratul Hajj aya ta 25 Allah yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko gabaninka wani manzo ko wani annabi ba illa iza tamanna, face idan ya tashi yin karatu. A tamanni a nan Sheikh Nasir Sidi a cikin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan shafi na 518 yake cewa idza illa iza tamanna ai iza qara'a, idan ya tashi zai yi karatu, kowane annabi cikin annabawan Allah In ya tashi zai karanta littafin da Allah ya bashi, idan Annabi Musa ne in zai karanta At-Taura, idan Annabi Isa ne zai karanta Injila, idan Annabi Ibrahim ne zai karanta, idan Annabi Zabura, idan Annabi Dawud in zai karanta Zabura, Annabi Ibrahim zai karanta Suhuf. In dai annabawa suka tashi za su karanta wani sako cikin sakonnin Allah, to alqa shaytanu fi umniyatihi, a cikin wannan karatun nashi shedan sai ya zo ya jefa wani abu daban sabanin abin da yake cikin abin da aka ba annabawa, dan ya ruda a saƙon da yake cikin ayar, dan ya ruda saƙon da Allah ya ba su. Idan ba su sako sai ya zo ya jefa wani abu, shine alqa shaytanu fi umniyatihi, shedani sai ya jefa wani abu a cikin wannan karatun nasu. Fayansakullahu ma yulqi shaytan, Allah madaukin sarki idan shedanin ya jefa, Allah sai ya goge abin da shedanin ya jefa. Idan shedanin ya jefa, Allah sai ya goge. Mun gane? Kaga kenan thumma yuhkimullahu ayati, daga nan Allah madaukin sarki sai ya daidaitar da ayoyinsa. Allah sai ya maida ayoyinsa su zamanto daidai yanda ya isar. Ko da shedan ya jefa, to Allah yana gogewa. Annabin ma baya sanin Allah ya goge. Lokacin da zai isar da saƙon, abin da shedanin ya jefa, annabi sai ga baya nan. Wallahu azizun Hakim, Allah madaukin sarki mabuwayi ne cikin abubuwan da yake yi, hakimun mai hikima ne cikin tsare-tsarensa. Da ko da shi dan ya zo ya jefa abu, cikin hikimar Allah da buwayar Allah, Allah yana cirewa ya zama saƙon zai je wa al'umma daidai yadda Ubangiji ya turo, ba tare da an samu wani ƙari ko ragi daga shidani ba. Shi yasa ma Sheikh Nasiru Sidi yake cewa a nan Allah madaukin sarki yana ba mu labari ne game da wata hikima tashi mai yalwa. Wannan hikima idan ba Allah ba, waye isa gane cewa shedan ya jefa wani ba cikin saƙon da ake ba annabi? Sai Allah ne isa gane. Dama saƙon na Allah ne, da haka Allah ne zai gane. Shi yasa yake gaya mana, yake ba mu labari game da wata hikima tashi mai yalwa, sannan kuma da irin zaɓi da Allah yake yi cikin bayinsa. Kaga shi yasa Allah yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi. Allah ya ce mu aiko gabaninka ba ya Muhammad wani manzo ko wani annabi. Wanda yake tabbatar maka kenan Allah madaukin sarki cikin bayinsa mutane yakan zaɓi wasu su zamanto annabawa, wasu su zamanto manzanni.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah madaukin sarki yana zaba a cikin mala'ikunsa, yana zaɓen yan aike kamar su mala'ika Jibril, kaga shi manzo ne, aikensa ake zuwa ga annabawa. Allah ya ce minan nas, haka cikin mutane ma Ubangiji na zaɓen yan aike. Yanzu haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan aike ne, rasul ne, Annabi Isa rasul ne, Annabi Musa rasul ne. Da haka wala nabi, annabi kuma shine wadda ba a bashi sabuwar shari'a ba, sai aka ce aiki da shari'a annabin da ke tare da shi. Kamar misali yanzu Annabi Harun, kaga annabi ne, Annabi Musa rasul ne, an gane? Annabi Lut, kaga sun yi zamani da Annabi Ibrahim alayhi salatu wa fa'amala lahu Lut, sun yi imani da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Da haka annabawa da suke zuwa bayan manzanni sai a ce to ku ɗauki littafin manzo da ke gaban ku sai ku yi aiki da shi, sai ku yi hukunci da shi. Kaga Uzairu yana aikin littafin At-Taura ko? Yau da haka shi ma kaga annabi ne. Da haka annabawa su ne da suke aiki da littafin manzanni da ke gabanin su. To shi yasa Sheikh Nasiru Sidi yake cewa Ubangiji na zaba cikin mutane, yakan zaɓi wasu zamanto manzanni, wasu zamanto annabawa. Wannan kuma ba wai kyan fuskarka ko ƙwarewar ka iya magana ko yawan ibada ka yake sa Ubangiji ya baka ba, a'a, wannan ganin dama ne da zaɓi daga Allah. Allah ne ya ga dama.
الله أعلم حيث يجعل رسالته.
Allah madaukin sarki shine yake sanin inda yafi dace aje manzancin sa. Shi yasa ma mutanen garin Makka lokacin da aka tura Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa laula unzila.
لولا أنزل عليه.
Laula unzila hadha alquran.
لولا أنزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Ahum yaqsimuna.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Nahnu qasamna.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Kaga Allah madaukin sarki lokacin da manzo Allah ya zo da annabta ya suka ce a'a, laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Dama ai wannan Qur'anin da aka tashi aka ba Muhammadu da yake shi gashi maraya, mahaifin shi ya rasu yana ƙarami, mahaifiyar shi ta rasu ya tashi maraya. Ai da ma da aka tashi ba da annabtan an samu wani mutumi cikin mutanen Ta'if aka bawa, ko kuma mutumin da dan Makka amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sai Allah madaukakin sarki ce a'a, wai ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ya ce wai yanzu rahamar Allah ma su suke rabawa ne, annabcin ma wai su za su ga Allah mai dace yi. Yasa Allah ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ba ma abin da ya kai matakin annabta ba. Allah ya ce ko da abin da suke ci Suke sha, suke rayuwa da shi, Allah ya ce mu muka tsara muka ba kowa raban shi. Wani Allah ya yi shi mai arziki, wani Allah ya yi shi talaka, wani Allah ya yi shi mawadaci, wani kuma arzikin shi tsaka-tsaki, wani Allah ya yalwata masa, wani kaga bai iya karatu ba, bai yi makarantar boko ba, bai yi makarantar allo ba, bai iya fatiya ba, ma Allah ya dankara masa dukiya kamar za ta kashe shi. Wani kuma ya zama emeritus, amma Allah ya hada shi, Allah ya hana shi ko naira. Wani hafizin Qur'ani Allah ya hana shi naira, wani hafizin Qur'ani Allah ya bashi kuɗi, wani Allah ya bashi kuɗi, ya bashi mulki, ya bashi ilimi, wani kuma Allah ya hana shi duka. Babu baɗilahu, bai ga tsuntsu, bai ga tarko. To yasa Allah yake cewa rayuwar ta duniya ma ai mu muka tsara muka kasa muka ba wa kowa. Wannan ba su ce Allah bai yasa ka ba wa wannan kaza ni baka bani ba, ka ba wa wannan kaza ni baka bani, nan ba su yi magana ba, sai magana annabta ne za su sa baki. Ai in akwai inda suke da damar su sa baki, magana abun duniya ne ai, ba magana annabta ba. Allah ya ce amma can ba su sa baki ba sai nan. Shi yasa Sheikh Nasiru Sidi yake cewa idan annabi ya zo yuzakiruhum, yana so yawa mutanensa gargaɗi game da abin da Ubangiji ya ba su na umarni da abin da Allah ya ba su na hani, shedan sai ya zo cikin karatun sai ya kullo wani makirci sai ya jefa a cikin wannan saƙon da Allah ya ba wa annabin. To amma cikin ikon Allah, shi yasa Allah yake cewa to saboda shedani kada ya samu daman ya jejjefa muku maganganunsa a ciki, Allah yake cewa ku nemi tsarin Allah, fasta'iz billah, ku nemi tsarin Allah, ku nemi tsarin Allah to Allah zai ba da kariyar da shedan ba zai iya sa muku baki ba. Muna ganewa? Da haka duk annabin da ya nemi tsarin Allah kamin ya fara karatunsa, to Allah mai sarki zai tsare shi dan ba zai iya sa masa baki a duk abin da yake faɗi na saƙon Allah ba. Sannan idan ma sun shedan ya jefa, Allah madaukin sarki sai ya goge wannan abin. Da haka duk makircin da yake yi, da duk wata shubha da yake kawowa, da duk wani abu da yake zuwa ya cakuɗa saƙon Allah da shi, to Allah madaukin sarki sai ya goge. Annabin ya tashi isar da saƙon, zai isar da saƙon ne yadda Allah ya saukar da shi, babu wani karkata, babu wani matsala a ciki, babu wani saƙon shiɗan a ciki. Allah yana gogewa sai ya kunyata shiɗan. Wannan in Allah yadda shine abin da za mu taƙaice akan isti'aza da shi. Sai fara bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A wannan ita ce aya ta farko da ke cikin suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah Ar-Rahman, wanda Allah nan shine mai jin kai, Ar-Rahim kuma shine mai tausayi. Wannan yadda ta zo a hakan nan, ta zo a waje guda ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Annabi Suleiman lokacin da zai rubuta Bilqis wasiƙa, sai ya rubuta mata wasiƙan, a saman wasiƙar sai ya sa heading, wannan wasiƙar innahu min Sulaimana, wannan saƙon wasiƙar ne ya zo ne daga Annabi Sulaiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma ki sani da sunan Allah muke farawa, wannan Allah shine mai jin kai ga bayinsa kuma shine mai tausayi. Allah shine mai tausayin bayinsa kuma shine mai jin kan bayinsa. Ar-Rahman shine jin kai, Allah madaukin sarki ya keɓanci mu menene kadai da shi. Ar-Rahim wannan kuma tausayin Allah ne ya shafi kowa da kowa. Da haka jin kan Allah ta dakatu ne kadai kan muminai, Ar-Rahman. Amma Ar-Rahim kowa da kowa yana samun wannan tausayin Allah. Da shine Allah yake ba wa arni abinci, yake ba wa kafiri arziki, saboda kalmar Allah Ar-Rahim, Allah mai tausayi ne. Amma jinkan Allah wannan ta keɓanci muminai ne kadai, kamar da za mu ji aya a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan malamai suka ce Allahu, Ibn Kasir yake cewa Allahu suna ne da yake banci Allah madaukin sarki shi kadai, babu wani wanda ya tarayya da Allah cikin wannan sunan. An gane sunan Allahu. Ar-Rahman kowa da kowa ya keɓanta, amma Ar-Rahim mu'mine ne kadai suka yi shi. Sai Allah yake cewa kana bil mu'minina
وكان بالمؤمنين رحيما.
A cikin suratul Ahzab aya ta 43 Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah masarki ya kasance mai jin kai ne ga mu'minai, amma Ar-Rahman Allah mai tausayi, wannan ya keɓanci kowa da kowa cikin musulmai da wanda ba musulmai ba. Da haka wayannan sunaye ne cikin sunayen Allah. Abu na farko da za mu ɗauka mu tattauna akai shine sunan Allah madaukin sarki Allahu. Duk malamai kusan sun tafi akan cewa alam ne na Ubangiji, da haka suna ne na Allah shi kadai, babu wani wanda ya isa ya tarayya da Allah madaukin sarki cikin wannan sunan. Kuma sannan dukkan wani sunan Allah da ka sani yana bibiyan sunan Allah Allahu ne. Da haka duk wani sunan Allah yana biyo sunan Allah Allahu ne. Shi yasa Allah sarki cikin suratul Hashr aya ta 22 zuwa 24 karatun mu na jiya.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Anan kaga cikin suratul Hashiri Allah yana so ya tabbatar maka cewa duk wani sunan Allah to ana ɗaura sa akan sunan Allah Allahu ne. Da haka babu wani sunan Allah da yake gaba da Allahu, babu shi. Da haka duk wani sunan Allah yana biyo bayan Allahu ne. Shi yasa Allah yake cewa huwallahu, shine Allah fa allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai shi kadai, alimul ghaibi wash shahada. Allah shine masanin abin da yake fake kuma shine masanin abin da yake fili. War rahmanir rahim, Allah shine mai tausayi kuma Allah shine mai jin kai. Wallahu, kaga sai ƙara cewa Allah shine fa Allahu wanda allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai shi ɗin nan, al-maliku shine mai cikakken mulki, mamallakin komai, al-quddus wanda ya kubutu daga dukkan aibi. Allah shine tsaftatacce tsarkakekke wanda ya kubutu daga dukkan wani aibi da dukkan wani naƙasa. Ba za ka taɓa samun Allah maɗaukin sarki yana da naƙasa ko yana da aibi ko yana da wani abu ba. Shi yasa Allah cikin surar Tabarakallazi biyadihi mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Kaga Allah ya ce albarkatun Allah sun yawaita, allazi khalaqal maut, wanda Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata kuma shi ya halicci rayuwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko bisa dukkan komai, Allah yana da iko. Da haka Ubangiji bayi da aibu, bayi da naƙasa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka ga wani abu na kashi ko gocewa halittan Allah ba. Da haka Allah madaukin sarki duk abin da yake yi daidai ne, babu wani kashi, babu wani naƙasa. Shi yasa kake ganin dan adam ma Allah ya halicce shi a sura mafi kyau, hancinsa inda ya dace sai aka kafa shi, idansa ma ya dace, bakinsa ma ya dace da wajen, haka kunnensa. Yanzu idan da kanka ya zama tsakiyar ka, ta ya za ka kalli abin da yake gaban ka? Akwai garu a gaban ka, sai ka haka fasan da za ka kalli garin, ka kalla sannan ka daga. Amma sai Allah ya sa ma idanka a gaba. Idan da yanzu Allah ya yi kafafuwanka su ne hannayenka, hannayenka ne kafafuwa, da ya za ka yi tafiya, da za ka ci abinci? Idan da Allah ya maka hancinka a sama, in ana ruwan sama ya za ka yi? Hancinka yana kallon sama. In ana ruwan sama ya za ka yi? Kaga sai dai ruwan sama ya cika maka ƙwaƙwalwa. To shi yasa Allah madaukin sarki khalaqal insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicci dan adam a tsari mafi kyau. Assalam, Allah sarki shine assalam, amintacce. Almu'min, Allah sarki shine wanda ya gaskata annabawansa, wanda ya aminta, wanda yake amintarwa. Li ila fi Quraish.
لأطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kaga daga cikin abin da Allah yake goranta mutanen garin Makka sai ya ce allazi at'amahum min ju'in. Allah fa da ake cewa su bauta suna ƙi, to shine fa wanda ya ciyar da su ga yunwa da take damun su. Sannan wa amanahum shine almu'min, ya amintar da su kuma daga tsoron da yake damun su, to shine almu'min. Almuhaimin, Allah madaukin sarki shine mai tsare bayinsa. Da haka Allah madaukin sarki shine yake tsare bayinsa daga duka abin da zai iya cutar da su. Wani abin ma zai cutar da kai, kai baka sani ba, Allah madaukin sarki sai ya tsare maka. Al-Aziz, Allah madaukin sarki shine mabuwayi, babu abin da za a ce yau gashi wannan abin ya gagara Allah. Shi yasa Muhammad Salihu Usaimin a cikin sharhi Kashifu Shubuhat da yayi ya kama ganin malaman aqida cewa idan kana ganin a tunaninka akwai wani abin da yake gagaran Allah ko akwai abin da Allah ba zai iya ba, to kana iya fita cikin musulunci. Babu wani abin da ya fi ƙarfin Allah. Wa huwal qahiru.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه.
Allah masarki ya ce huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah masarki shine mai rinjaye akan dukkan bayinsa. Wa huwal hakimul khabir. A wani wajen Allah ya ce shine kuma al Hakim mai hikima, al khabir mai baku labari kan abin da kuke aikata. Da haka Allah sarki shine mai rinjaye. Da haka shine Babu abin da za a ce ya fi ƙarfin Allah. Allah mai sarki ya yi rinjayi komai. Duk wani abu da kake gani Ubangiji ne tsara shi a yadda yake so, haka abin ke tafiya. Idan Ubangiji ya so abin ya tsaya, to dole abin ya tsaya yadda Ubangiji ya tsara shi, haka yake tsaruwa. Da haka babu wani abin da yake fin ƙarfin Allah. Da haka aljabbar almutakabbir, Allah madaukin sarki shine mai cikakken girman kai, saboda yana da damar haka ya kai haka din, dan babu wanda ya kai shi girma, babu wani abu wanda ya kai Allah girma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda a ce yanzu za a ɗauki sama ta ɗayan nan da muke ganin ta ga ta nan iya kallon baka sai kalli ƙarshen ta ba, a ɗauke ta a wulla ta cikin sama ta biyu. Manzo Allah ya ce kaman ka samu sahara ne, sai ka nemi kwandala, sai ka wurga kwandalan nan cikin wannan sahara, za ka yi ganin ta? Ba za ka yi ganin ta ba. To hakan nan sama ta ɗaya za ta zama a cikin sama ta biyu. Idan da za ka jona sama ta ɗaya da sama ta biyu, kamar yadda aka jona wannan falon da wannan falon su haɗa a waje ɗaya, ka wurga su cikin sama ta uku, to sama ta uku za ta haɗiye su, a nemi sama ta ɗaya ta biyu ma a rasa saboda ƙanƙancin su. To haka idan ka haɗa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har ta bakwai, ka wurga cikin kursiyu, haka za a neme shi a rasa. In ka haɗa ka wurga cikin al'arshi, shi ma haka za a neme shi a rasa, kuma dukansu Allah ya fi su girma. Kaga shi yasa Allah sarki ya kai ya girman kan al mutakabbir, saboda girman Allah shi kadai ya san girman sa. Laisa kamithlihi shay, babu wani abu da ya kamance ne da Allah. Subhanallahi amma yushrikun. Shi yasa Allah ya ce kai tsarki ya tabbata ga Allah da abin da ake hada shi da shi wajen bauta, ake masa tarayya da shi, kai tsarki ya tabbata ga Allah. Ya za a kalli wasu ƙananan halittu, wasu ƙananan gumaka, wani gunkin da ma a jaka ake sa shi, wani a aljihu ake sa shi, wani a ɗan post ake sa shi, wai a ce shi ma Allah ne, wancan ma kuma Allah. Bisa Allah ya ce subhanallahi amma yushrikun. Sai Allah ya ce huwallahu al-khaliqul bari. Allah madaukin sarki shine wanda ya halicci bayi gaba ɗaya. Duk wani abu da kake gani to halittan Allah ne. Babu wani abin da za a ce ba Allah ba ne halicce shi, babu shi. Albari, Allah shine mai ginawa. Allah sarki shi ya halicci komai ya gina shi. Was samaa banainaha.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ya ce duk girman saman nan fa da kuke kallanta, Allah ya ce was samaa banainaha, Allah ya ce mu muka gina ta bi airin, da hannayenmu, wa inna lamusiun, Allah ya ce ko mu masu yalwatawa ne.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Allah madaukin sarki ya ce wannan ƙasar da kuke ganin ta, Allah ya ce mu muka shimfiɗa muku ita. Fanimal mahir, Allah ya ce ma dalla da abun kwanciya ga ta nan a shimfiɗe. Musamman bata ma wani tudu da kwari, tudu da kwari, a iyayen da za ka kwanta ma an yi wani tudu da kwari ya kai so biyar, ka kwanta ka faɗa ka tana wani rami, duwawunka yana sama, cikinka yana ƙasa, kanka yana sama. Allah ya ce baka yi wani haka da haka lokacin da za ka kwanta ba. Allah ya ce muka shimfiɗa maka ita ga ta nan. Allah ya ce wannan ma halittar mu ne. Al-musawwir, Allah sarki shine suranta kuma iya ayi halittar da kake ganin sa. Yayin tsuntsu yana tashi sama, dan adam bai isa tashi sama ba. Eh fa kana ganin tsuntsu gashi nan jimina ta kai nauyin ka so 10, amma sai ta fire sama ta tashi. Wa ma min ta'irin yadiru bi janahihi.
وما
Wa ma min ta'irin ne.
وما
Wa ma ta'irin ne.
يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Allah ya ce wa ma min wala ta'irin akwai ba? Oke fil ardi wala ta'irin yadiru bi janahihi wa ma min dabbatin. Allah ya ce babu wata dabba da ke tattaki a doron ƙasa, wala ta'irin yadiru bi janahihi. Allah ya ce babu wani tsuntsu kuma da ke firewa da fukafikinsa illa umamun amsalukum. Allah ya ce su ma fa wata tawaga ce, wata al'umma ce kwatankwacin ku. Al'umma ce, tawaga ce kamar ku. Da akwai abin da ake cewa carbon dating. Da masana sun ce an yi wasu tsuntsayen da sun fi jiragen ruwa yanzu girma. Tsuntsu zaka samu girman sa ya kai daga nan zuwa ƙarshen layin nan. Tsuntsu ka samu ya fi jirgin sama girma. Haka kuma suka rayu kuma suke tashi sama. Allah ne kuma ya halicce su. Da haka halittun ne suke raguwa, suke raguwa, suke raguwa har suka zama ƙanana hakan nan. Da haka shi yasa Allah al-musawwir shine da ya tsara halittan komai da yake so. Lahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai suna tsarkake Allah. Wa huwal azizul Hakim, Allah sarki shine mabuwayi, al-hakim mai hikima. Duk wayannan sunaye da muka lissafa ga an ya tsafi su ne akan Allahu, huwallahu, huwallahu, huwallahu. Yasa malamai suka ce Allahu ya fi kowane sunan Allah girma. Duk wani sunan Allah ana daura shi ne akan Allahu. Ba a daura sunan Allahu akan wani sunan Allah, ba zai yi ba. Ba zai yi ka ce al-azizullahu ba, al-malikullahu ba, al-quddusullahu, a'a, sai dai ka ce Allahul maliku, Allahu al-quddusu, Allahu as-salamu, Allahu al-mu'minu. Sunan Allah Allahu din shine alam, shine asalin suna da ya zama ba a kiran kowa da shi kuma sai Allah.
Da haka yana gaba da kowane sunan Allah. Sannan Allah madaukakin sarki bayan Allahu yana da sunaye daban, duka sunayensa ne kamar yadda muka ce a cikin suratul Hashir. Wani waje a cikin suratul Araf aya ta 180.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Ka ganin ma Allah ya tabbatar da yana da sunaye kyawawa, amma kuma duka suna bayan sunansa Allahu. Shi yasa Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Lalle fa ga Allah akwai wasu sunaye kyawawa, idan za ku kira Allah da shi to ku kira shi da wannan sunayen. In za ku kira Allahu to ku kira shi da wayannan sunayen kamar sa Al-Quddus, Al-Malik, As-Salam, Al-Mu'min, duka sunayen Allah ne su din ma, amma Allahu yana gaba da su duka. A cikin suratul Ara, suratul Isra'i 110.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Kaga wannan ayan ma dake cikin suratul Ara, suratul Isra'i ta 110, Allah yana ƙara tabbatar maka cewa duk wani sunan Allah a bayan sunan Allah Allahu yake. Shi yasa Allah yake cewa qul ud'ullaha, ce ne musu ko dai su kira Allah a widur Rahman ko su kira Ar-Rahman, duka sunayen Allah ne yayi. Allahu sunansa ne, Ar-Rahman sunansa ne, amma saboda sunan Allahu din na gaba da Ar-Rahman sai Allah ya fara kiran Allahu. Sai ya ce ko ka kira Allahu ko ka kira Ar-Rahman, kina Ar-Rahman ma sunan Allahu ne. Ayyan mata da duk wanda ka kira falahul asma'ul husna, to sunansa ne kuma yana da kyawawan sunaye daban wadda ma ba su ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 2736, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2677. Abi Huraira Allah ya kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi, lalle haƙiƙa Allah madaukin sarki yana da tis'atan wa tis'ina isman, yana da sunaye guda 99, mi'atan illa wahida, ɗari ba ɗaya. Man asaha da kalal janna, wanda ya kiyaye wa'annan sunayen, ya haddace su, yayi aiki da su yadda ya dace, ya bi ka'idojin su, manzo Allah ya ce da kalal janna, to da sannan Allah zai sa shi gidan aljanna. Kaga wannan hadisi ma manzo Allah ya tabbatar maka sunan Allah yana gaba da dukkan sunayen Allah. Shi yasa Allah ya ce, manzo Allah ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, lalle fa Allah yana da wasu sunaye guda 99. Kaga kenan sunaye 99 suna kan sunan Allahu ne, duka a bayan sunan Allahu suke. Allah ya sa mun gane. Akwai littafin da ake ce masa Rahiqul Ahna Tajalliyat Asma'illahi Husna. Littafi ne da aka samu na Suleiman Sami Mahmud a shafi na 29. Yayi bayani dalla dalla ne akan fassara sunayen Allah madaukin sarki, kowanne ɗai ɗai ya fassara shi mai sharhin sa. A shafi na 29 yake cewa Allahu, sunan Allahu ya ce suna ne da ake kira ga wanda ya zama samamme na gaskiya. Allah madaukin sarki shi kadai ne al-mawjudul haq, shi kadai ne samamme na gaskiya. Duk wani samamme wadda ba Allah ba samun shi na ƙarya ne, dan akwai lokacin da za a yi gari babu shi. Kuma duk wani abu da ka samu samamme to Allah ne ya samar da shi, shi kuma Allah babu wanda ya samar da shi. Shi yasa sunan Allahu, Suleiman Sami Mahmud yake cewa suna ne na al-mawjudul haq, wanda ya samar da kanshi, samamme na gaskiya. Aljami'u li sifatil ilahiyyati wa rububiyya, ya ce wannan suna na Allahu kuma ya hada dukkan siffofin Allah na bauta da kuma siffofin Allah na kadaituwa. Da haka akwai abin da ake cewa sifar rububiyya na bautan Allah, akwai sifa kuma na ayyukan Allah. Da haka sunan Allahu ya shafi ayyukan Allah kuma ya shafi halittan Allah. Duka a cikin wannan sunan Allah akwai. Sannan kuma shine wadda kadai yake banta da samar da bayi na haƙiƙa. Babu wani wanda ya taimaka Allah wajen samar da komai, Allah shi kadai ya samar da komai. Sannan kuma babu wani wanda ya isa ya samar da wani abu wanda ba shi ba, kuma babu wani wanda ya samu wanda ba Allah ba ne ya samar da shi. Sannan duk wani abu da ka sani yana raye, ko mai numfashi ko mara numfashi, to ya samu ne daga Allah. Yanzu karfan nan Allah ne ya samar da shi, haka ne ba? Rana Allah ne ya samar da ita, wata Allah ne ya samar da shi, ƙasa Allah ne ya samar da shi, auduga da ake tufafi Allah ne ya samar da shi. Shi yasa ya sami Mahmud yake cewa duk wani abu da ka gani a doron ƙasan nan, ko ma a ba wajen duniya yake, to Allah ne ya samar da shi, babu wani wanda ya samar da shi wanda ba Allah ba. Wannan daga cikin fassarar sunan Allahu. Sannan yake cewa sunan Allah ya keɓanci dukkan wasu sunayen Allah, kuma shi yake gaya maka kowanne cikin sunan Allah ma me yake nufi. Kowane suna cikin sunayen Allah Sunan Allah ne yake maka bayanin me wannan sunan yake nufi. Yanzu kamar Almaliku, sunan Allah ne yake gaya maka me aikin Almaliku. Alquddusu, Allahu ne yake gaya maka me ma'anan Alquddusu. Assalam, Allah ne yake gaya maka me ma'anan Assalam. Almu'min, Allahu ne yake fassara maka Almu'min. Shi yasa muke cewa huwallahu allazi la ilaha illa, sai mu ce Almaliku, Alquddusu ke komawa. Duk wani bawa yana da buƙata wajen Allah. Duk wani bawa talaka ne mai buƙata a wajen Allah. Yayin nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو
Wallahu Allah ya ce ayyuhan nasu, ya ku tawagar mutane, ya ku taron mutane gaba ɗayan ku, arnan ku da musulman ku, antumul fuqara'u ila Allah. Allah ya ce lalle fa ku mawa da mabukata ne, masu nema ne a wajen Allah. Wallahu wal ganiyyu, Allah madaukin sarki shi kuma mawadaci ne, ya wadata. Allah bai bukatan komai. Allah bai bukatan komai a wajen ku. Ko ka taba gani Allah ya ce ba ni abinci, ba ni ruwan sha, ba ni magani, ba ni kaza? Babu. Allah bai bukatan komai. Alganiyu, Allah shi mawadaci ne daga dukkan komai. Wallahi kaza, wallahi kaza inus samawati wal ard. Allah shi yake da taskan sammai da kasai, komai na Allah ne. Da haka wallahu wal ganiyul hamid, Allah shine mawadaci, alhamid, abun a gode masa. Sannan kuma mun faɗi cewa wannan sunan shi yake jagoranci ma kowane suna cikin sunayen Allah. Sannan kuma wannan sunan suna ne na zatin Allah. Da haka suna ne na zatin Allah gaba ɗaya. Zatin Allah sunan shi Allahu. Allah ya sa mun gane. Wanda zatin Allah kuma babu wanda ya isa ya keɓance shi, babu wanda ya isa ya san iya zatin Allah ya yake, saboda ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta gano ya girman zatin Allah yake ba. Da haka Allahu shi ya keɓanci wannan zatin. Sannan shine sunan Allah maɗaukin sarki wanda ya tattare komai da komai. Duk wani abu da zaka yi tunani da zaka ce bari roƙi Allah arziki, to cikin Allahu akwai wannan arzikin. Idan kana so ka ce ar-razzaqu arzuquni, ya mai azirtawa ka azirta ni, to idan ma baka ce ar-razzaqu ba, idan ka ce ya Allahu arzuquni, a cikin Allahu na akwai ar-razzaqu. Ya gani, ya mawadaci ka wadata ni, idan baka ce ya ganiyu ba, sai ka ce ya Allahu aghnini, ya Allah ka wadata ni, to a cikin Allahu akwai al-ganiyu din. An gane? Da haka duk wani sunan Allah da kake so ka roki Allah da shi, idan ma baka kira wannan sunan da ya dace da abin da kake so ka roƙa ba, sai ka kira Allahu, to Allahu yayi wannan aikin. A cikin Allahu akwai kowane suna cikin sunayen Allah. Sannan ba a kiran kowa da Allahu, ko a haƙiƙa ko a majazi. Haƙiƙa shine zatin abu, ko kuma a ce a to ba wai zahirin abun ba, amma a ma'anance a ce wani Allahu. Ko ka taɓa ji an kira mutum da sunan Allahu? Ka taɓa jin mala'ika an kira mutum sunan Allahu? Ko arna da suke arnancin su, da suke da gumaka kala-kala, da suke da Lata da Uzza da Manata, ba su taɓa sa wa gunki sunan Allah ba, duk arnancin arni. Ko ka taɓa ji an ce ga wani gunki sunan shi Allah? Babu. Wannan suna ne, alam ne ga Allah. Kuma duk yadda mutum ya kai da tsaurin kai, duk yadda kai da san ɗansa, ba zai haifi ɗa saboda yadda yake son Allah ya ce bari mu Allah takwara ba, ya ce na sa wa ɗana suna Allahu. Zai yiwu? Shi yasa malamai suka ce suna ne da a fidira ma, fidira lafiyayya ta ƙwaƙwalwa, Allah bai taɓa sa wa wani ya tunanin ya sa a kansa suna Allahu ba. Da haka sunan Allah ne shi kaɗai, shi kaɗai, babu wani wanda yake ake kiran shi da wannan sunan sai Allah. Shi yasa ma Allah madaukin sarki ya tabbatar da babu wani wanda yake da wannan sunan, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Maryam aya ta 65, rabbus samawati wal ardi.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Kaga Allah sai ya ce rabbus samawati wal ard, Allah shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, duka Allah shine mahaliccin su, shine ubangijin su. Fa'buduhu, Allah sai ya ce to ku bauta masa. Wastabir li ibadatihi, ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku daure wajen bautar Allah. Sallah asbahi, kana jin bacci sai ka tashi ka je ka sallah asbahi. Kana jin ishirwa amma zaka haƙura kai azumi. Kana jin yunwa zaka haƙura kai azumi. Kana jin bacci zaka tashi kai qiyamul laili. Shi yasa Allah ya ce wastabir li ibadatihi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri wajen masa bauta. Hal ta'lamu lahu samiya, shin ka taɓa jin wani wadda aka kira shi da sunan Allahu? Ka taɓa ji? Babu. Shi yasa suna ne na Allah shi kadai, babu wani wanda yake ansa wannan sunan sai Allah madaukakin sarki shi kadai, ba wanda yake da tarayya da Allah cikin wannan sunan. Abu na gaba shine dukkan bawa idan zai shiga musulunci, ƙa'ida ce, ko shi waye, in dai mutum zai shiga musulunci ba a yadda ya shiga musulunci da wani sunan Allah ba sai da Allahu.
Shi yasa sai dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ba za ka ce ashhadu an la ilaha illa al-azizu ba. Ai al-azizu sunan Allah ne. Al-maliku sunan Allah ne. Za ka ce ashhadu an la ilaha illa al-quddus illa al-muhaimin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Malamai suka ce musuluncin ka bai yi ba. Dole sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Allahun zaka kira. Ai Allah Ar-Rahman sunan Allah ne, Ar-Rahim sunan Allah, ma ba a yadda ka shiga musulunci da su ba. Dole sai ka faɗi Allahu din, dole dole Allahu zaka faɗa. Allah ya sa mun gane. Sannan na daga cikin wani abu da wannan sunan Allah yake banta na sirri shine sunan babu wani kalma a larabci da take da wannan tsarin sai sunan Allah. Babu. Duk abin da ka cire a jikin sunan yana ƙara nuna maka sunan Allah ne. Mun gane? Idan ka ɗauko Allahu, alifun ne da lamun da lamun da ha'un, akwai alhamza da ke tsakani wadda ba a rubuta ta ba, ai Allahu ne, ai Allahu ne. To da haka kalma ce kumasiya, harafi ne guda biyar a cikin sunan. Idan kana so, malamai suka ce babu laifi idan ka cire alifun na fari ya kuma me? Lillahi. In ka cire Allahu, alif da lamun da lamun, in ka cire Allah ya kuma me? Lillahi. To kana in ka cire alifin ya koma lillahi, kana tabbatar da komai ma na Allah ne. Daga Allahu sai ka cire alifin sai kuma lillahi. To sunan Allah kake ƙara tabbatarwa kenan, komai da komai na Allah ne. Walillahi al-asma'ul husna. Mun gane? An gane? Lillahi, komai na Allah ne. Kaga sunan Allah ya sake tabbata. Idan kuma ka sake cire lamun na farko zai koma lahu ai, to kana cewa komai da komai ma gare shi ne, daga gare shi yake kuma nashi ne. Allah ya sa mun gane. Da ga yasa suka ce duk abin da ka cire bai canzawa. Sannan a cikinsa kuma siya ne akwai alifun, amma saboda larabawa da gobe sun riga sun san akwai alifun din sai ba a rubuta ta, amma ka sani cewa kalma ce guda biyar Allahu, akwai alifun mai ja a tsakanin lamun da ha'un da ke ƙarshe. Kamar da ka san zalikal kitab, za ga ba a sa wannan alifun saboda an saba, an riga sa akwai alifun a wajen ba. Kamar sal bani Isra'ila, is'al bani Isra'ila ne, an riga sa akwai alifun a wajen. A wasu malamai suka ce wannan sunan Allah Allahu jamid ne gairu mushtaq. Suka ce haka sunan yake, ba wai daga jikin wata kalma aka tsamo shi ba, kawai suna ne alam, suna ne root, haka sunan Allah ne kawai Allahu, ba daga jikin kuma aka samo shi ba. Wasu kuma suka ce a an samo shi daga ya aluhu aliha, daga ya ɗaukaku, ya ɗaukaku, ya ɗaukaka. An gane? Kenan Allah maɗaukin sarki shi ya cancanta shi kaɗai bayi da aka ce ya aluhu aliha, kenan bawa bayi suna ciratuwa, zuciyar suna jawuwa zuwa ga su bauta masa. Bayi zaka samu kowane bawa a ransa zaka samu ya riga ya san Allah ne ya halicce shi, kuma a ransa kowa yake bautawa kuma bayan Allah yana ji a ransa cewa akwai wani abin da ya dace ya bauta wadda ba Allah ba, wadda ba abin da yake bautawa ba. Yanzu mai bautawa Jesus, kaga ai su ma su cewa suke da Father, the Son and the Holy Spirit, ko? Sun ce Allah uku ne, akwai ɗa, akwai uwa, akwai Allah, akwai Allah babba ko? Akwai ɗa, akwai matar Allah, da Father da Son and the Holy Spirit. To wannan Allah babban su sun riga sun san a bautar da suke wa Annabi Isa suna cewa suna bauta masa ne don ya kusantar da su, ya cece su a gaban Allah babba. Kaga dai a cikin bautar sun dai suna jingina cewa akwai Allah mai babba. Da haka mutum ko ya ƙi ko ya yadda, fitratan lahi allati fatara nasa alaiha ne. Haka Allah ya halicci Adam, dole ya yadda a cikin zuciyarsa zai ji akwai wani wanda ya halicce shi, shine Allah. Shi yasa wasu suka ce sunan Allahu an tsamo shi daga ya aluhu aliha, kenan wanda ake komawa gare shi da bauta. Allah ya sa mun gane. Sannan wasu malamai sai suka ce wannan sunan, Imam al-Baidawi yana da littafin da shi ma ya sharhin Asma'ullahi al-Husna, sunan shi Muntahal Muna bi sharhi Asma'illahi al-Husna, a shafi na 81. Imam al-Baidawi da yake sharhin wannan sunan, me sunan Allahu yake nufi, sai ya kawo maganan Ahmad ibn Abu Zaid. Wani daga cikin malaman da ana masa taki da al-Balkhi, yana daga cikin malamai da sun kware a ilimin muka masu yawan gaske, sannan yana da wani kwarewa a ilimin falsafa, ana ce masa ma shine Jahiz na zamanin sa, kenan shine extraordinary mutum a lokacin sa. Ya rasu shekara ta 322 bayan hijiran ma'aiki, yana da shekara 80, kamar yadda magana take cikin Lisanul Mizan shafin 585, kuma tana cikin tafsirin Imam al-Baidawi da yawa Asma'ul Husna shafi na 81. Shi wannan malamin Imam Ahmad Abu Zaid al-Balkhi yake cewa wannan sunan na Allah, yake cewa suna ne mu'rab, suna ne balarabe.
Da haka wasu suna cewa suna ne na Siryaniya, suna ne daga Siryaniyanci aka ɗauko shi. Yace koma da a cikin Siryaniyanci akwai sunan da yake nuna Allahu, yace ana iya samun yare da yare ya zama a wannan kalmar za ga ana kiran wata kalma da wata kalma a cikin wannan yaren, kuma a wani yare ma ita wannan kalma ita ake kira. Kamar yadda Allah ya ce qul i wa rabbi innahu lahaq, ba wai shi ma an kasa sai ya ce i qul i wa rabbi, ce ne musu eh ina rantsuwa da ubangiji na, ba wace ma cewa yake eh da ubangiji na. Kaga eh a Hausa eh ne, a Larabci ma i ne, i haka ne. A ƙauyen ka zaka cewa in muna cewa eh a nan ba ƙauye cewa yake me i, gashi a Larabci kaga wannan ya sai a ce shikenan i ta zama bahaushiyar kalma, in Qur'ani ta zama bahaushiya, kaga ba zai za a ce balarabiya ce ko, amma ko da an samu tarayya a Hausa akwai, a Larabci akwai, sai a ce to an samu tarayya ne. Shi yasa Imam Al-Baidawi yake cewa ko da kuwa a ce a cikin Siryananci akwai kalmar da take nuna Allahu, yace to amma asalin kalmar balarabiya ce. Me yake tabbatar maka wannan? Yake cewa saboda Larabawa sun kasance suna bauta wani abu daban wanda ba Allah ba. Larabawa suna bautan gumaka, amma su da kansu a bautan gumakan da suke sun san akwai Allah. Ba sa musu da wannan, duk da suna bautan gumaka. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Zumar aya 38.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
To kaga Larabawan fa kenan. Kaga wannan ya tabbatar maka kenan sunan Allahu kalma ce balarabiya. Idan aka tambaye su, in ka tambayi Larabawa man khalaqas samawati wal ard, wai wane ne wanda ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah. Za su ce a wanda ya halicci sammai da kasai ma mun sani, ba Lata ba Uzza ba Manata ba gumaka bane, mun sani Allah ne ya halicce su. Kaga kenan tunda Balarabe ya san Allah, kenan Balarabe ya ce kalmar. Allah ya sa mun gane. Sannan kuma malamai suka ce abin da yake ƙara tabbatar maka cewa wannan kalmar Allahu Balarabi ya ce, suka ce saboda Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani da harshen Larabci ne. An gane? Tunda ku Allah ya saukar da da harshen Larabci, kenan Allah ya zaɓi Larabci ya zamanto yare mafi tsada a duk yaren duniya. In dai kuwa haka ne, to sunan Allah da yafi kowane sunan Allah tsada ya kamata ya zamanto a cikin wannan yaren yake. Allah ya samu gane. Ya za a ce sunan da yafi kowane sunan Allah tsada kuma a ce ba a cikin yaren da yafi kowane yare tsada a duniya yake ba? Ai haka ba zai yi ba ma ai. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suke cewa wannan sunan shine mafi ɗaukaka a cikin sunayen Allah. Shi yasa Allah ya kawo shi a cikin yare mafi ɗaukaka, shine yaren Larabci. Sannan kuma magana mafi inganci malamai suka ce suna ne Balarabe, ba a tsamo shi daga komai ba, saboda malamai suka ce wani abu da zai ƙara tabbatar maka ma cewa wannan kalmar Balarabiya ce, kalmar Allahu Balarabiya ce. A cikin littafin Imam Al-Baidawi tun daga shafi na 80 har zuwa kusan shafi na 100 yana kawo maganganun malaman Larabci akan wai asalin kalmar Allahu daga ina ta taso. Wasu ce daga ya'aluhu, wasu ce daga aliha, wasu ce daga ilahu, wasu ce daga ya'alu, wasu ce ma'aluhu. Da haka kowa an kama maganganu kusan guda 30, kalmomi daban-daban kusan guda 30, wadda kowane malami yana so ya tabbata cewa daga na aka samu sunan Allahu. To in ba Balarabiya bace, ta ina suke ƙoƙarin nemo tushenta? Kaga kenan Balarabiya ce. Sannan wata matsala da ya kamata mu gane, da Allahu da Allahumma da abu ɗaya ne. Allahu, in ka ce Allahumma to ka ce ya Allahu ne. Allahumma anta rabbi, to ya Allahu anta rabbi ne. In ka ce Allahumma to ka ce ya Allahu ne. Duk Allahumma ya Allahu ce. An gane? Wasu malamai suka ce ko kuma in ka ce Allahumma cewa kake ya Allahu aminna bi khairin, ya Allah ka amintar da mu wajen bamu alkhairai. Da haka din da kaga Allahumma to ya Allahu ce, a cikin Allahumma akwai Allahu. Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa idan ka ce Allahumma mujtami'ud du'a, yace in ka ce Allahumma to ka tattare duk wata addu'a da zaka yi, duk wani sunan Allah ba sai ka kira ba, ka ce ya Allahu ne. In ka ce Allahumma da Allah ba sai ka tsaya kana cewa ya Maliku, ya Quddusu, ya Salam. In ka riga ka ce Allahumma to duk wannan aikin su ya riga ya kare, kawai ka faɗi buƙatar ka. An-Nadr Ibn Shumail, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa man qala Allahumma, dukkan mutumin da zai yi roƙo sai ya ce Allahumma, faqad sa'ala Allahu bi jami'i asma'ihi, to ya riga ya kira Allah da dukkan sunayen Allah. Da haka ba sai ka kira kana lissi ba, ka tsaya kana jero guda 99 nan ba. In dai ka ce Allah ya Allahu, yace to ka roki Allah da dukkan sunayensa gaba ɗaya, Ar-Razzaqu, Al-Matin, Al-Azizu, Al-Hakimu, Al-Quddusu, As-Salam, duk suna cikin wannan Allahumma ne, suna cikin ya Allahu. Allah ya sa mun gane. Insha Allah ta'ala gobe za mu tattauna kan shin Ya Allahu, kalmar Allahu, sunan Allah Allahu, shin yana cikin ismullahi al'azam ko baya ciki? Wanda manzo Allah ya ce in dai ka dace da sunan ismullahi al'azam ka roki Allah da shi, automatic buƙata ka ta biya. Shin ya Allahu yana ciki ko baya ciki? Zamu ji gobe, za mu tabbatar da cewa na daga cikin sunayen Allah da idan an roƙe shi automatically Allah ya biya buƙata, Allahu na ciki. In Allah ya da gobe za mu ji. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.